Ni dai ɗan kasuwa ne, ina kasa kayana a kasuwa, kuma nakan sa ana karanta mini Alƙur'ani domin tsare kayan nawa da kuma samun riba. Alhamdulillah, ina samun nasara kan wannan, amma sai aka ce mini wai ba a neman duniya da Qur'ani, ina aikata laifi. Shi ne kisa malamin bayani akan wannan.
Ai shi Alqur'ani littafin duniya da lahira ne, tunda Allah ya ce qul ma ya ba laula du'a ko ai addu'an nan ita ce ƙarfin musulmi. To wani abu ne za a addu'a da shi in ba Alqur'ani ba? Babbar addu'a Fatiha. Fatiha ko ita Ummul Qur'ani. Duk wanda ya ce ba a roƙon Allah da Alqur'ani, ai wannan mutum in jahili ne, jahili ne, a bar shi kawai, ba sa abin da yake addini ba. In ko malami ne ya faɗi haka, to ai ya ridda. Wanda ya ce ba za a yi addu'a da Alqur'ani ba, ya ridda. Alqur'ani za a roƙi Allah da shi, har ma kafiri zaka roƙa masa bukatunsa, in sun biya ba za su cuci musulmi ba, ba za su cuci musulunci ba. Za ka roƙa masa Allah da Alqur'ani, ko kafiri balle musulmi.
Aqib TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.